To fa babban magana. Ƙungiyar AES haɗakar Mali, Burkina Faso da kuma Nijar na shirin shiga cikin wannan rikicin da yake faruwa a ƙasar Benin. Saboda idan muka ce na shirin shiga cikin wannan rikicin da yake faruwa, ta tabbata ne ɓaro-ɓaro, akwai bayani mai ƙarfi wanda za mu zauwa mu kawo. Jama'a, a jiya aka fitar da sanarwar cewa an kama wani jirgi a ƙasar Burkina Faso. Jirgi ne yana ɗauke da mutum 11 da kayan yaƙi maƙil, kuma wannan jirgi na ƙasar Najeriya ne. Najeriya dai ƙasar su Bello Turji, wanda Bola Ahmed Tinubu yana mulkin rabi, Bello Turji yana mulkin rabi. To wannan ƙasa ta bado jirgin yaƙi yana ɗauke da mutum 11, mutum biyu direban jirgi ne, mutum tara kuma sojawa ne na harkan jirgin nan ta sararin ta sama. Amma dukansu sojawa ne mutum 11 kin, saboda idan an zauna a filin daga duka za su ɗaukan makamai su kama yaƙi. To wannan jirgin ya saɓa lamba sai gashi a cikin ƙasar Burkina Faso. Hukumomin ƙasar Burkina Faso suka ga wannan jirgin ya shigo kuma ba tare da an ba shi izinin shiga ba. Sai aka ce ma wannan jirgin, kai ƙoƙari ka sauko, idan baka sauko ba sai mu sauko da kai. Allahu akbar, la ilaha illallahu. Yau ne take aka ce ga bukin zuwa babu zani. Wato maza gaba da maza, maza gaba da maza. Aka ce jirgi shi sabko ko a sabko shi, madde a dole ƙaunan naki tabbara wai. Shikenan jirgi ba tare da ɓata lokaci ba ya kwanci kwanci kwana ku sai sabko, ya bi umarni. Aka yi bincike aka gano wannan jirgin ba a bashi izini ya shigo cikin ƙasar Burkina Faso ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ƙasar Mali, ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso suka fito suka yi sanarwa, suka yi Allah waddai da wannan aikin da Najeriya ta yi. Sannan suka ƙara buga sanarwa suka ce a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka yi a cikin watan Disambar shekara ta 2024, bara kenan. To yau ƙungiyar AES ta ba da sanarwa a sani duk wani jirgi na sibil ko wani jirgi na soja an ɗauka mishi mataki a duk lokacin da ya ƙoƙari ya shiga cikin sararin samaniya na cikin waɗannan ƙasashen guda uku. Suwa Niger, suwa Mali, suwa Burkina Faso, babu ɓata lokaci. An ɗauki matakai waɗanda suka dace. Kuma daga cikin matakai akwai matakin cewa ka sabko ko a sabko ka. Eh, duk wani jirgi, ba kuma dole sai jirgin Burkina, Mali ba, jirgin Nigeria ko jirgin Benin ko jirgin a'a, ayya jirgi da ya ƙetare sararin samaniya na waɗannan, to an riga da an aje dokoki akan wannan jirgin. Kana shigowa za a magana da kai, ka sabko ko a sabko ka, da baka sabko ba sai an sabko ka. Wato maza maganin maza. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah ka tabbatar da mu maza, ka sa mu haiho maza, mazan ma su zamo maza kuma su haiho maza. Allahu akbar. Vive l'armée nigérienne, vive l'armée Mali, vive l'armée Burkina Faso, kai vive l'armée na ƙungiyar AES gaba ɗaya. Maza maganin maza jama'a. Akwai labarai amma ku jira, bishoyi bishoyi za ku zo labarai. Salamu alaikum.